Cikin wani a yau bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ku sanya keyword a cikin YouTube channel ɗinku. Wato keyword dai wasu kalmomi ne waɗanda an saba yau da kullum ana yawan searching ɗinsu a wato browser ko kuma a cikin YouTube ko kuma wasu gurare haka daban-daban. So shine za ka je ka saita su, za ka ga cewar musamman ma irin sababbin YouTube channel waɗanda suke cewar ba a daɗe da buɗe su ba, ko kuma in ce ba su shahara ba, ba su gama yin suna ba haka. So za ka ga cewar ko da a ce an tafi searching ɗin sunansu, za ka ga abin yana ba da wahala sosai. Sai dai kuma hanya mai sauƙi wacce idan kana so ka tura ma wani ne, sai dai ka tura masa link ɗin YouTube channel ɗinka ko ta WhatsApp ko kuma ta wata manhajan ko kuma ta wani gurin dai haka. So amma idan ka je ka yi amfani da keyword, so za ka ga cewar YouTube channel ɗinka za ta ƙara bazuwa ne a duniya sosai, kuma a dukkan wasu kalmomi da ka rubuta a cikin keyword ɗin nan na YouTube channel ɗinka, so dukkan inda aka je aka yi searching ɗinsu, za a ringa ganin wato YouTube channel ɗinka tana bayyana da fina-finanka waɗanda kana zubawa a ciki. So mu shiga cikin shirin kai tsaye, amma kafin sannan da Allah, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin shine zai baka damar samun wasu sababbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. So yanzu da farko za mu shiga cikin Chrome browser mu ne kamar haka. Ok, bari mu jira ta ta buɗe mu gani. So da farko za ka zo cikin Chrome browser, sai ka yi typing ɗin a studio, sai ka sa .youtube, sai ka zo ka sa .com, sorry, .com. Ok, so sai ka danna enter haka. Ok, so mun rubuta mistake a ciki ne ina tunanin. Bari mu ga, mu ƙara rubutawa studio.youtube.com, gashi nan ya bayyana. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga cewar ga fuskan YouTube ɗin nan, gashi nan muna cikin YouTube Studio ne yanzu kamar haka. So yanzu abin da za mu yi a nan gurin, sai mu zo ga wani alaman guri can daga ƙarshen ƙasan nan. Ok, bari mu zo mu nuna muku shi. So gashi nan gurin, wannan alamar icon ɗin setting ɗin nan shine abin da za mu danna ta kai. So yanzu misali bari na nuno muku shi. Gashi nan. Za ku gan shi gashi daidai nan gurin ɗin da kuke gani. So wannan shine abin da za ka zo ka danna kai tsaye. So idan ka zo za ka yi clicking a kan shi ne kamar yadda kuke gani haka. Sai ka danna kan shi kamar haka. Bari mu bari sai ya buɗe mana mu gani. Ko kuma mu yi zooming ɗinsa ta yadda za mu ji daɗin a danna shi. Ok. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun danna ta kan shi. So gashi nan ya buɗe maka fuska kamar haka. So abin da za ka yi a nan gurin shine za ka zo ka danna kan wannan channel ɗin nan na ƙasan nan, ba kan na farkon nan ba, sai ka danna kan wannan channel ɗin nan kamar yadda kake gani. Kaga can yana kan general ne. So abin da za ka zo, gashi nan zai buɗe maka wannan fuskar, sai ka danna nan gurin. In naka ba sai ce ke ba, za ka danna kan wannan nan gurin ɗin nan, sai ka zaɓi wato country, wato ƙasarka. Ko a wace ƙasa kake za ka iya zuwa sai ka zaɓa a nan gurin sai ka saita. To mu tun da Najeriya ne, gashi nan sai muyi clicking kan Najeriya. Ok, mun saita shi kan Najeriya. So daga nan ƙasa kuma gashi nan inda aka sa keyword ɗin nan. So abin da za ka yi a nan gurin shine za ka zo ka wato zaɓi kalan sunannakin da kake so ka sanya a gurin nan. Aƙalla dai za ka sa word ne kimanin guda 500 a nan gurin. So abu na farko da za ka yi a nan gurin, misali za ka fara sanya ma kamar sunan YouTube channel ɗin naka. Misali za ka iya sa kamar Nasara Tech TV. Ok, so sai ka danna wato alaman hash ɗin nan kamar yadda kuke gani. So idan ka zo sai ka ƙara danna kamar misali Arewa Network. So idan ka zo sai ka ƙara danna alama hash, sai ka zo ka ƙara duba kamar Mubaraki TV, sai ka zo ka ƙara danna wannan alama hash, sai ka zo ka ƙara duba kamar irin su Izzar So. Ok, so sai ka zo ka ƙara haka ka danna kamar irin su Bakori TV. Duk dai gashi nan haka za ka bi su kana dannawa. Aƙalla dai haka za ka yi ta bi kana dannawa. Kamar mu tafi wata YouTube channel ɗin nan, kamar irin su, sai mu zo Basarakiya. Basarakiya TV. So gashi nan. So haka za ka bi kai ta ɗorawa. So misali yanzu kada bidiyon yayi tsayi sosai. Idan ka tashi sai ka zo sai ka bar shi haka, sai ka danna kan wannan audience ɗin nan na biyun nan. Gashi nan gurin kamar yadda kuke gani. So ka gama saita shi, sai ka zo ka danna kan wannan audience ɗin da kuke gani gashi nan nan. Za ku ga zaɓi ne yanzu akan wannan basic info ɗin nan muke. So gashi nan yanzu sai mu danna kan wannan audience ɗin, daga ƙarshe sai mu danna kan wannan feature eligibility ɗin nan. So gaba ɗaya sai mu je mu saita su. Yanzu bari mu danna kan wannan advanced settings ɗin nan. So okay, in muka zo nan ma no need tun da ba mu zo kan aiki kan wannan ba. So kai tsaye abin da za ka zo sai ka danna gashi nan, za ka ga cewar daga nan ga save ɗin nan ta bayyana. Sakamakon da a ce ba mu danno ta kan wannan ɗin ba, wannan alamar save ɗin ba ta bayyana mana ba. So kai tsaye ga inda aka sa save nan, sai ka zo sai ka danna alamar kan wannan save ɗin. To sai ka danna shi kamar haka. Ok, to za ku ga cewar gashi nan yayi saving, yayi mana saving ɗinsa. So kai tsaye wannan ita ce hanya mai sauƙi da za ka je ka sanya wato waɗannan keyword da za ka sa a kan YouTube channel ɗinka. So a nan ne muka kawo ƙarshen bidiyon. Dan Allah idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan YouTube channel namu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin shine zai ba ku damar samun wasu sababbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai.